A danna mana alama na subscribing, wato na jan rubutun nan, sannan za a ƙararrawa ya fito nan, a danna shi, a danna all ɗin nan, sannan a danna liking, kuma a yi sharing nashi zuwa ga yan uwa almajirai baki. Lahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da wannan safiya, insha Allahu ta'ala. Har yanzu dai ga nan ci gaban karatu na ramli da muke ɗan karan bani muke kawowa saboda yan uwa su koya kuma su fahimta, don yana da matuƙar amfani da muhimmanci. Ko da ma misali kai ba almajiri ba ne, in ka iya to kaga ai ko don ɗan wani abu naka, ɗan wani istihara za ka ke yi wa kanka insha Allah. Kuma abu ne wanda ba haramun ba ne, amma abin da ya sa malamai suke cewa haramun, kuma malamai suke cewa idan ka iya shi kaman kana da lafiya ne ka samu wa kanka rashin lafiya. To abin da ya sa ake faɗan haka shine, shi wannan ilimi idan ka iya shi zai wahala ka ga mutum ya iya ya zama ne yana da tawakkali. To yan uwa, sai mu riƙe wannan. Abu kaɗan na samu shi zai bincika ya ga to mene ya same shi. To akwai jarrabawan Allah, akwai na rayuwa. Ba wai ko mene zaka bincika ba, sai bukatan da ta kai babban buƙata. Kuma in an zo binciken, kamar yadda na faɗa a bayan da ake yin niyya, kayi niyya, kayi komai, ya zama na baka cikin farin ciki, baka cikin baƙin ciki, kana nan da daidai, kana nan a daidan ka, kuma ya zama na kana da tsarki da alwala. Inda hali ma ka yi nafila raka'a biyu, ka roƙi Allah ya nuna ma gaskiyar lamari, ka nitsar da lamarin ka, ka tura shi ga Allah. Saboda Allah ne zai nuna ma. Ilimi ne fa wanda aka saukarwa Annabi Idris, kuma da wannan ilimin yanda muka ji a tarihi, da wannan ilimin ya nuna wa mabiyansa kuma suka bi shi suka sallama masa. To kaga ba ilimi ba ne na wasa. Kar a mayar da shi wasa. Kuma abin da yake sa ake ta wahala a wannan, an iya shi ga mutum ya lalace ko ya shiga wani matsala, ba a neman kuɗi da wannan ilimin. Kar mutum ya iya shi ya je yana yi wa mutane bincike suna biyan shi, kar ya yadda. Sai dai mutum ya ce ka bincika mai, ka bincika mai, ya ɗan baka abun sadaka, to wannan babu laifi. Amma idan misali kaga kamar ni, a ce ni kaga ina ba da magunguna, ina harkar almajiranci sosai, to ni yanzu misali idan zan bincika maka, ya zama kaman ka je gun likita ne. Kaga likita kafin ya baka magani sai ya bincika cutar da yake damun ka tukunna, ya ce ma gashi gashi yanda za a yi. To idan na ce ma ga ɗan abun da za ka bani, to ni kusan ba wani abu ba ne a wurina, saboda dole yana bincika in san abin da yake damun ka. Amma wai mutum ya riƙe shi wai sana'a, to wallahi wallahi ya shiga uku. Ba a riƙe wannan ilimin sana'a. Sai dai in da ka ko in ka iya shi ka koya wa mutane suna biyan ka, to wannan ba wani abu ba ne. Ai ilimin banza ma, ilimin boko wanda ya duniya ne zai amfana, sai ga ana kashe kuɗi masu yawa wajen koyon shi, to bare ilimi da zai amfane ka na rayuwanka, insha Allah. Kuma shi ramli ya tattare duk wani abun da ka sani a duniyan nan a cikin shi, sai dai in baka koye shi har can ciki ba. Lalle kuwa, kuma yana nan kala kala, akwai taskinai da yawa na ramli. To kar mu cika ku da surutu dai, za mu yi bayani insha Allahu. To bayanin da za mu yanzu shine akan idan kana so ka gano siffar abin da ake nema, siffar abin da ake nema. Misali idan mutum yana so ya gano siffar wani abu ko wani mutum, har yanzu dai misali mutum ne zai yi aure, zai auri wata mace, ko mace ne take so ta aure namiji, take so ta gano wani, take so ta gano halayyarsa da siffarsa. To a nan yadda za a yi shine, idan ka fitar da tauraron ramli gaba ɗaya, wato in ka buga ƙasanka akan haka da niyan haka gaba ɗaya, daga gidan 1 har gidan 16 gaba ɗaya ka fitar.
To sai ka ƙididdige buɗaɗɗun ɗigon ramli gaba ɗaya. Ɗigon ramli gaba ɗaya, na nari daban, na hawa'i daban, na ma'i daban, sannan na turabi daban. Sai idan aka yi wannan, sai a tada tauraro guda ɗaya ta halayyar gano kusurwa da adadinta ya fi yawa kenan. Sai kuma a buɗe ta. Misali, ga ƙasa nan mun zuba, za mu nuna muku, za mu shiga application na Ramli. Misali, ga ƙasa nan za mun zuba, ko da yake bari mu zuban dai a gani don kar kuma ya rikita mutane. Bari mu zuba shi dai ɗan daidai insha Allahu, tunda misali muke yi. Ya lallai ko yanzu misali bari mu zuba ƙasa dai kawai nan da nan. Yanzu ya kaman fitar da nan misali kausaje muka yi, nan kuma mu gwada yin rahika. Nan mun yi rahika, to nan kuma gwada yin rayya. Mun yi rayya, sai kuma mu gwada yin bayada. Nan bari mu yi inkis dai tun da mun riga da mun sa inkis. To yanzu misali ga nan taurari 15. Yanda ake fitar da na 16 shine za ka haɗa gidan ɗaya da gidan 15. Kaga mun haɗa biyu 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 ɗaya, kaga ya bamu inkis ne. Yanzu kaga inkis ne a gidan 16. To idan muka fitar da haka, to sai mu waton ɗan sai idan muka fitar da haka, sai mu irga buɗaɗɗun ɗigonguna na nari da na nari adadinsa 10 ne. Kaga misali ɗigongunan nari adadinsa 10 ko, to bari mu irga a nan mu gani adadinsa nawa ne. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. To kun ga nan takwas ne. To sai kuma wato mu irga na hawa'i kuma mu gani. Na nari muka ce takwas, na hawa'i kuma yanzu za mu irga shi. Na hawa'i ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Kaga na hawa'i takwas ne. Nari takwas, hawa'i ma takwas. E, nari takwas, hawa'i takwas. To sai kuma mu irga waton ma'i. E, na ma'i kenan. Na ma'i ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Kaga na hawa'i ma, na ma'i ma takwas ne. Na ma'i takwas ne. To sai kuma mu irga na turabi. Na turabi wanda shine ɗigo na ƙarshe na ƙasan taurari kenan, kafan tauraro kenan. Kun ga kausa dinarin shi kenan yana buɗe, gashi na ƙasa. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Shi kuma kun ga turabi tara ne. In muka irga da inkis na gidan 16, duk da babu shi a ƙasar nan. In ka haɗa gidan ɗaya da gidan 15 ne zai fitar ma da inkis, shine tauraron 16. To kun ga shi kuma ɗigongunan turabi ya zama tara. To a nan duk haka da muka irga ɗigongunan gaba ɗaya, mun samu nari takwas, hawa'i takwas, turabi, ma'i takwas. To ma'i kuma hawa'i takwas, nari takwas, sai kuma ma'i takwas, turabi kuma tara. To anan sai mu ga wani wato wani ɗabi'a ne tauraron sai yake buɗe suka fi yawa.
Sai mu ga wani tauraro ne wanda in wato narinsa in turabinsa yake buɗe. Lalle mu ga wani tauraro ne wanda tunda mun samu turabi ne a buɗe, turabi ne rinjaye, to sai mu ga wani tauraro ne turabinsa yake buɗe. Sai mu fara wato ko da yake muna zuwa insha Allah. Wannan yayi nauyi, kuma in yayi nauyin na gaskiya yana ɗan wahalan ɗaurawa akan YouTube. Bari mu yanke anan sai mu ɗaura a na gaba. Mun tsaya akan mun ƙirga turabi, mun ƙirga nari, mun ƙirga nari wanda suke buɗe guda takwas ne. Turabi ma guda, hawa'i ma guda takwas ne, sannan ma'i ma guda takwas ne, turabi kuma guda tara. Za mu tsaya anan, za mu ɗaura a na gaba.